Masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Hamisu Breaker ya amsa goron gayyatar matar ɗan takarar shugaban ƙasar Nijar. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ƙarfin gwiwar kawo muku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Shahararren mawaƙi Hamisu Breaker ya ziyarci ƙasar Nijar domin amsa goron gayyatar matar ɗan takarar shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum Muhammad, Hajiya Tambara, MDM BZM. Hamisu Breaker shine mawaƙi da tauraruwarsa ke haskakawa fiye da kowane mawaƙi a wannan lokaci. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke nuna hakan kuwa akwai batun kasancewarsa mawaƙi ɗaya tilo da aka gayyata a yayin gudanar da shagalin bikin 'yar gidan shugaban Najeriya Hanan Buhari, da kuma irin yadda manyan kafofin watsa labarai na duniya ke yawan ambaton shi a yayin duk da ake maganar fitattun mawaƙa. Ko a farkon makon da muke ciki, gidan jaridar BBC Hausa ya ambato shi a matsayin wanda waƙarsa ta kasance ta shida a cikin jerin waƙoƙin da aka fi kallo a dandalin YouTube Najeriya. Wadda kuma hakan yake nuna waƙar tasa ita ɗaya tilo ta Hausa a cikin jerin waƙoƙin da aka tsamo aka kuma tantance. Hamisu Breaker ya daɗe yana rera waƙoƙin soyayya. Ya daɗe yana rera waƙoƙin soyayya da bukukuwa, amma tauraruwarsa bata haskaka ba sai a farkon wannan shekarar ta 2020, wadda kuma a iya cewa batun cutar corona ya mamaye. To amma sai dai masu bibiyar al'amuran sun ce a sakamakon zaman gida da aka shafe kusan watanni 4 ana yi, jama'a na buƙatar waɗansu abubuwan nishaɗi da ka iya ɗebe musu kewa. Ana ganin kuma irin waƙoƙin na Hamisu Breaker sun taimaka sosai a cikin zukatan al'umma. Musamman yadda aka ga matan aure da 'yan mata na tiƙar rawar shahararriyar waƙar nan ta Jarumar Mata a cikin gidajensu. Lamarin da ya jawo cece-kuce gami da martani daga al'ummomi daban-daban, kasancewar baƙon abu ne matuƙa ganin yadda mata na Hausawa suka dinga 'yan rige-rigen wallafa waƙar ta Jarumar Mata, wadda mafi akasari tare da mazajensu suka yi ta. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ƙarfin gwiwar kawo muku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode.